Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 39. A wannan karan za mu tattauna game da al'amari mai girma, labari mai daɗi wanda ya faranta zuciya, shine batun tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, wanda tun a jiya mutane sun shiga firgici bayan da Donald Trump ya sanar da cewa 'yan awanni suka rage domin cikar wa'adin da aka ɗaukar wa Iran, cewa in ba su miƙa wuya sun amince da sharuɗan wato Amurka ba, za a shafe Iran ɗin, inda ya ce a wannan daren za su kawo ƙarshen civilization na ainihin Iran, wato za su shafe wayewar Iran daga ban ƙasa, wanda fassara haka shine kawo ƙarshen al'ummar Iran, domin ba zai a shafe wayewarsu ba sai an shafe su, za a kawar da su gabaki ɗaya. Wannan shine ma'anar za su shafe civilization ta Iran, cewa za su wato wayewarsu za ta mutu a wannan dare, kamar da muka sanar da ku a cikin group. Hankula sun tashi, mutane sun shiga damuwa, su kansu cikin Iranawa sun shiga damuwa. Ko da yake shugaban ƙasar Iran ya fitar da sanarwar cewa sama da mutum miliyan 16 daga cikin Iranawa suka shiga cikin wato aikin sai da rai na ainihin Roho Fida, wato rai na fansa, wanda za su yi domin kare Iran. Ko da ke wasu rahotannin suna cewa ya ambaci miliyan 14, amma dai da farko rahoton da ya fara fitowa adadin su ya kai mutum miliyan 16. An ga Iranawa sun yi ƙawanya a wasu gurare da Amurka ta lashe takobin kai hari, wanda yake da alaƙa da tushe na ainihin lantarki, makamashin nukiliya ko makaman nukiliya na Iran da sauran gurare masu muhimmanci wanda ainihin wato Amurka ɗin ta lashe takobin za ta kai hari. Hankula sun tashi sosai. Dama daga baya sai ga sanarwa daga Donald Trump cewa za a yi sulhu, wanda wannan shine abin da nake hasashe. A jiya ban samu na yi wani shiri ba, ba mu da wani content da muka yi a jiya, duba da yanayin hutu da na yi a jiya din, kasancewar mun yi ayyuka da yawa. To amma ni hankali na a kwance, domin dama abin da nake hasashen zai faru kenan, domin jiya ita take fassara yau. Idan barazanar Trump ta yi tsanani, hankali ya tashi, ƙarshen abinsa shine rashin aikata abin da yake shirin faɗi. Balma ana kallon barazanar da Amurka take yi, ko mu ce Donald Trump yake yi, da ya ta yi akai akai ga Iran, wani nau'i ne na ainihin wato barin kunya saboda faduwar da Amurka ta yi a cikin wannan yaƙin ƙasa wanwar. Hankula sun tashi har sai da ta kai ga ministan harkokin wajen ƙasar Spain ya ce an shiga wani yanayi mai matuƙar ban tsoro da razani, da duniya tana dab da faɗawa cikin mummunan yanayi na mummunan yaƙi da Trump ya zartar da abin da ke kirari shine yaƙin duniya na uku. Ba shakka dole hankula su tashi. To amma dai ƙarshe gogon naka ya fitar da sanarwar cimma yarjejeniya, kamar da ya faɗi a shafin na Truth Social, cewa tsakaninsu da ko da ƙoƙarin da wato Pakistan suka yi da wasu ƙasashe, sun ci nasarar cimma matsaya tsakaninsu da Iran. Duka abubuwan da aka cimma matsaya shine sharuɗan da Iran ta gindaya guda 10, ainihin Amurka ta amince da su. Sai dai wani abu da aka ambata a cikin sharaɗin shine dakatar da yaƙin hatta ga ƙungiyoyin da suke da alaƙa da Iran, irin su Hezbollah, su dakarun Yaman. To amma Isra'ila ta hau kujerar naƙi, inda ta ce banda Hezbollah, kudu wata ƙeta. Saboda tsantsan mugunta, Isra'ila ta ce abin bai shafi Hezbollah ba. A taƙaice dai za mu yi tsokaci akan wannan batu. Haka zalika, menene hakikanin gaskiyar cewa akwai tattauna sirri tsakanin Amurka da Iran ta ƙarƙashin ƙasa kafin a cimma wannan yarjejeniya, cewa Iran ɗin ta ba wa Amurka dama kutsawa cikin Iran, ta fake da ainihin zuwa ta kwashi wato ko neman jiragen matuƙa jirgi da aka harbo na jirgin F-35 a F-15 wanda suka fada a Isfahan, sun je suna bincike? Na'am, wasu rahotanni sun fito suna nuna cewa ba wannan ne ya kai sojojin Amurka ba, an fake da wannan ne, amma akwai abin da ake nufi. Abin da aka faɗa shine sun je ne su kwashi tataccen uranium ɗin Iran a wannan waje, duba da cewar Amurka ɗin da Iran ɗin sun fara tattauna sirri ta ƙarƙashin ƙasa za su cimma yarjejeniya. Kamar yadda akwai abin da aka ambata a ƙarƙashin bayanan da suke ta yawo na ra'ayoyi masu nazari game da abubuwan da ke faruwa, cewa yarjejeniyar ta sirri ta haɗa da biyan Iran diyya na ɓannar da Amurka ce mata, wanda ƙasashen wato Khalij, ƙasashen Gulf su ne za su biya ita wannan diya ɗin, da kuma maganar haraji da za a riƙa biyan Amurka, za a ke biyan Iran, banda Iran kuma za a ke biyan ainihin wato ƙasar wace ƙasa ce ma, Oman, za a riƙa raba diya tsakaninsu, wanda komawar jiya wajen Oman na nufin miƙawa Amurka kenan ta ƙarƙashin ƙasa, da Iran da Amurka za su riƙa karɓar diya ta mashigar Hormuz ta kuɗaɗen da sun kai aƙalla dalar Amurka biliyan 8 duk shekara. Menene gaskiyar waɗannan rahotanni da suke yawo? Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala.
A yau Laraba 8 ga watan Afril shekara ta 2026 yaƙin Iran yake cika kwanaki 40 cif cif. Domin ku an fara yaƙin a ranar 28 ga watan Fabrairu na shekara ta 2026, kaga zuwa yau kenan yana da kwanaki 40 cif cif da sai dai abin takaici, a daidai lokacin da ake murnar tsagaita wuta, har ma Iranawa sun fito sun cika tituna suna rawa suna murnar wato da tsagaita wuta da wannan yaƙin, wanda hakan shimfiɗa ne ga kawo ƙarshen yaƙin. Sai gashi da ranar nan rahotanni sun fito da zafi-zafi cewa an kai hari akan wato matatar man fetur ta Lavan da ke Iran. 'Yan mintuna da kai harin, ita ma Iran ta kai zafafan har-hare, inda ta kai hari a Bahrain da Kuwait a matsayin martani ga matatar man fetur ta Lavan, wanda aka yake ba da damuwa, anya kwa yaƙin ya zo ƙarshe? Dama dai ba bakon abu ne a tsarin Amurka da Isra'ila cin amana bayan yarjejeniya. In an tsagaita wuta, ba sa yarda su tsayar da yaƙi gaba ɗaya, sai suna yi suna kai 'yan ƙananan har-hare. Da aka kai harin ba yana nufin an rusa yarjejeniyar tsagaita wuta gaba ɗaya ba, wataƙila wato za a cin mata. To amma kuma gaskiya gabanin hakan abubuwa za su ke faruwa, domin Iran ba za ta lamunci irin abin da aka yi wa Hamas da abin da aka yi wa Hezbollah ba. An tsagaita wuta kuma ana ɗan jefa musu 'yan hare-hare jefi-jefi, ana yi take kai martani. Da haka kai martanin Iran da zafi na nufin waɗannan waɗanda suka tsagaita wutar su dawo yaƙin, ita ma Iran ta koma cikin yaƙin. Abin da suke so, ko da an tsagaita wuta sai a ɗan jefa Iran hari, idan Iran ta yi shiru shikenan sai a ci gaba tafiya, ai ana ƙarƙashin tsagaita wuta ne. Sai kaga an samu wata dama da za a nuna cewa ita take son sulhu, ba mu muke son sulhu. A taƙaice dai mutanen nan hukuncin da Allah ya musu a littafinsa shi ya fi dacewa da su, kamar da Allah ya ce wasu auna fil ardi fasadan. Ba su cancanci rayuwa a wannan duniyar ba. Matuƙar suna nan, ba shakka duniya ba za ta zauna lafiya ba. Allah ka kare duniya daga sharrin Dajjal da Yajuju da Majuju da sharrin kowane irin fitinannu masharranta mashaya jini waɗanda ba sa barin duniya ta zauna lafiya. Ba shakka jarraba duniya aka yi da su, kuma lokacin su zai wuce. Haka Allah ya jarraba duniya da makamantansu a baya, amma duka sun zama tarihi, kamar da su ma Allah ya tabbatar mana, maza Allah ya tabbatar mana za su zama tarihi. Duk dan Allah ya tabbatar da gaskiyar addininsa, cewa addininsa gaskiya ne, addininsa addinin son zaman lafiya ne, addininsa shi ɗaya ne addini. Duk wanda da suke kirarin wani addini ba na Allah ba, za ka ga ba su da natsuwa, ba sa son zaman lafiya, sai ƙarya da sharri da ƙazafi tare da kuma miyagun ayyuka munana da suke munanta ɗabi'unsu a idan duniya. Da haka a yau ɗin nan aka sanar da wato tsagaita wuta. A yau, a ko ce jiya kenan da daddare, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da tsagaita wuta, wanda a yau ɗin nan aka tashi a rana ta 40 da batun tsagaita wuta, sai gashi kuma wannan abu mara daɗi ya faru. Sai dai gabanin sanar da ainihin tsagaita wuta ko cimma yarjejeniya, Trump ɗin ya yi magana da ta tashi hankali, ta janyo cece kuce. Duniya ta shiga fargaba da razani game da abin da zai faru, makamancin irin abin da Trump ɗin ya ta faɗa akan Gaza, ƙarshe kuma Trump ɗin bai aikata ba. Wannan sanarwar ta zo ne a shafinsa na Truth Social, inda Trump ɗin ya ce, "A whole civilization will die tonight." Gabaki ɗaya civilization ɗin wato Iran, waye wasu gaba ɗaya za ta mutu a yau. A taƙaice zai kawo bayan su, zai shafe su daga ban ƙasa. Ya ce, "Never be to be brought back again." Ba za ta ƙara dawowa ba kuma. Ya ce, "I don't want that to happen." Ba na son hakan ya kasance. Ya ce, "But it probably will." Amma ta yi hakan ta faru. However, now that we have complete and total regime change. Yanzu mun samu cikakken canji na gwamnati a yanzu, ta yanda aka sami wato shugabanni masu sauƙin kai akasin waɗancan da suka gabata masu ainihin tsatsauran ra'ayin addini. Kamar da ya ce akwai wani abu na ban mamaki wanda zai faru, waye ya san menene zai faru, amma kuma we'll find out tonight. Za mu jira mu gani a yau, za mu ga abin da zai faru, shine ko za a cimma matsaya ko akasin haka. Ya ce wannan lokaci ne mafi muhimmanci a cikin dogon lokaci mai rikitarwa na tarihi, 47 years of extortion, wato kusan shekaru 47 ana kamar fin ƙarfi ko danniya, corruption, cin hanci da rashawa, and death, kashe-kashe. Ya ce will finally end, wanda zai zo ƙarshe. Ya ce, "God bless the great people of Iran." Allah ya yi albarkaci a mutanen Iran masu daraja. Haka Donald Trump ya yi wannan sanarwa wacce ta haɗa tsakanin fatan wato ikirarin za su shafe Iran daga ban ƙasa da kuma yi musu addu'ar Allah ya musu albarka a cikin maganarsa. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Bayan wannan yanayi da aka shiga na firgici, kowa ya shiga halin damuwa, ana jin tsoron yaƙin duniya na uku zai iya farawa daga daren, don ba a san mugun abin da zai faru ba. Akwai wani ɗan uwa da ya ce ya kasa bacci, ya kasa natsuwa, banda addu'a ba abin da yake. Ba shakka addu'a tana tasiri wajen wato dakatar da ɓarna irin wannan, domin kullum abin da muke gaya mutane kenan, wani lokacin addu'a takan yi tasirin da ma makami baya yi. Su kansu masu yaƙin wani abin sun ga ya faru sai su riƙa mamaki, ya aka yi suka yi nasara iri kaza? To ba shakka addu'a tana tasiri.
Shi sa irin wannan yanayin addu'a ya kamata a mayar da hankali. A ƙarshe dai, ba shakka addu'a ta yi tasiri, sannan kuma masu tattaunawa sun yi iya bakin ƙoƙari, da kuma yadda ƙasashen duniya suka ɗauki abin da muhimmanci. Ƙarshe abin da aka yi barazanar za a yi, sai gashi an yi akasin haka, inda Donald Trump ɗin ya fito ya tabbatar da cewa dogaro da tattaunawa da suka yi da Prime Minister Shehbaz Sharif da Field Marshal Asim Munir na Pakistan, inda ya ce su duka sun nemi da gare shi wato ya dakatar da destructive forces, wato runduna mai ɓanna, destructive force, wato dakaru masu mummunar ɓanna waɗanda aka tsara za a aika su a daren yau zuwa Iran, tare da wato duba da ainihin wato ita kanta Iran ɗin ta amince da za ta yi complete da immediate, wato za ta buɗe cikakken buɗewa da kuma gaggawa ga wato mashigar Hormuz. Don haka ya ce, "I agree to suspend the bombing and the attack of Iran for a period of 2 weeks." Yake cewa na yadda zan dakatar da yin ruwan bama-bamai da kai hare-hare akan Iran a tsawon wato sati 2. Donald Trump ɗin ya ci gaba da cewa, "This will be a double-sided ceasefire." Wannan zai zama wato tsagaita wuta ne ta two sides, wato zai zama double side kenan, shine will be a double sided ceasefire, zai zamanto wato tsagaita wuta ne ta fuskoki biyu daga ɓangaren wato Iran ɗin da Amurka kenan. Yace, "The reason for doing so is that we have already met and exceeded all military objectives." Dalilin haka kuwa shine mun riga mun haɗu mun cimma dukkan manufofinmu na soji. A taƙaice, Donald Trump yana so ya nuna an cimma yarjejeniya sakamakon tsoma bakin Shehbaz Sharif, Prime Minister Pakistan, da wasunsa. Tsoma bakin da suka yi kuwa ya yi tasiri ne saboda me? Dalilai biyu. Na ɗaya, Iran ta amince za ta buɗe mashigar Hormuz, sannan ita kuma Amurka ta cimma manufofinta na soji ga baki ɗaya. Ya ci gaba da cewa, "And are very far along with a definitive agreement concerning long-term peace with Iran." Muna dab da cimma wata tabbatacciyar yarjejeniya mai dogon zango tsakaninmu da Iran, and the peace in the Middle East, da kuma zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Ya ce, "We received a 10 point proposal from Iran." Mun karɓi wato wasu muhimman shawarwari guda 10 daga Iran, and believe it is a workable basis on which to negotiate. Wato muna kuma tabbatar da cewa ko mun yarda cewa waɗannan wato tushe ne mai matuƙar kyau na ainihin waɗanda zai bayi ga ita wannan tattaunawa. Ya ce, "Almost all of the various points of past contention have been agreed to between the United States and Iran." Mafi yawan wato gaɓuɓuwan da aka samu saɓani waɗanda ba mu cimma matsaya ba tsakaninmu da Iran a bayan zaman cimma matsaya, a cewarsa. "But a 2-week period will allow the agreement to be finalized and consummated." Amma sati 2n da ya rage mana za su ba mu damar cimma tare da kammala sauran yarjejeniyoyin da ba a ci musu ba. "On behalf of the United States of America as President and also representing the countries of the Middle East," a madadin al'ummar Amurka, a matsayina na shugaban ƙasar Amurka kuma wanda yake wakiltar ƙasashen Gabas ta Tsakiya, "it is an honor to have this long-term problem close to resolution." Wato abu ne na girma da daraja a ce wannan matsaloli masu dogon zango sun kusa da a cin musu, a yi resolution ɗinsu, ma'ana a ainihin gyara su waɗannan matsaloli. Ya ce, "Thank you for your attention to this matter." Wato madalla ko ina muku godiya da ba da lokaci da kuka yi na sauraron wannan lamari, President Donald J. Trump, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, da wannan sanarwa ta Donald Trump ne aka kawo ƙarshen wannan ya ko kuma aka kawo gabar dakatar da ko tsagaita wuta a wannan yaƙi, domin Iran na cewa hatta zaman da za a yi nan gaba, shine zaman da za a yi a ainihin Pakistan a Islamabad, ba zama ne da zai kawo ƙarshen yaƙin ba, kawai zama ne na ainihin a cimma matsaya. Idan an cimma matsaya, an samu fahimta tsakanin Amurka da Iran, musamman kasancewar waɗannan yarjejeniyoyi ba su shafi batun nukiliya ba. Manya-manyan matsalolin da ba a tattauna ba, daga cikinsu akwai batun nukiliyar Iran wanda zai biyo baya a wannan tattauna. Idan ba a cimma matsaya ba, kenan yaƙin yana iya ci gaba. Da haka batu ne na tsagaita wuta a cewar wato Iran. Amma duk da haka muna murna, domin a cikin sati 2n ana sa rai wato a cimma matsaya kuma yaƙin ya zo ƙarshe. Kamar da muka yi muku update a group na waɗannan shawarwari, waɗannan wato 10 point proposal ɗin da Trump ya ambata a cikin maganarsa, bari mu karanto muku ƙudurai muhimmai guda takwas a ciki, daidai da abin da muka yi muku update a cikin group. Babban kwamitin tsaro na ƙasar Iran sun sanar da cewa Iran ta samu nasara akan maƙiyanta, wanda ya zama sanadiyar tilastawa Amurka ta amince da ƙudurorin Iran guda 10 waɗanda ta nema. Na ɗaya, daga yanzu Amurka ko Isra'ila ba za su ƙara kaiwa Iran hari ba, hakanan ba za a ƙara kaiwa ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran hari ba. Wannan shine ƙuduri na farko, shine dakatar da kaiwa Iran hari. Ɗaya kenan. Sannan ba Amurka kaɗai ba, har da Isra'ila. Haka zalika ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran su ne me? Hezbollah, dakarun Yaman da sauransu. Ba za a sake kai musu farmaki ba, haka ƙudurin ya ƙunsa. Sai dai kamar da muka gaya muku, a halin da ake cikin yanzu Netanyahu ya yi facakali da wannan ƙudurin na farko, ya yadda Isra'ila ta sanar ta amince da daina kaiwa Iran hari, amma ban da Hezbollah. Da haka Isra'ila ta amince da wani ɓangare na ƙudurin, shine daina kaiwa Iran hari, amma ta facakali da ɗaya ɓangaren, shine kaiwa Hezbollah hari. Wannan yana cikin gaɓuɓuwan da suka haifar da ruɗani. Shin abin da Isra'ila ɗin ta facakali da shi, tare da a yanzu haka ta ƙara wato yin shiri na musamman domin ci gaba da kai har-hare akan Hezbollah, shin wannan zai iya kawo ƙarshen yaƙin ko zai janyo yarjejeniyar ta rushe? Wannan yana cikin gaɓuɓuwa masu hatsari, masu muhimmanci da wala'alla tattauna su zai biyo baya a cikin wato zaman da za a fara daga ranar Juma'a a Islamabad na Pakistan. Ƙuduri na biyu shine Iran za ta mallaki iko da mashigar Hormuz. Wannan ita ce gaba mafi muhimmanci ta kawo ƙarshen wannan yaƙi, shine mashigar Hormuz, domin nan ne makwallato mafi ƙarfi na ƙasashen duniya da Iran ta riƙe, musamman ƙasashen Amurka, ƙasashen Turai da Isra'ila. To an cimma yarjejeniya cewa Iran za ta zama ita take da iko da mallakin ita wannan mashiga ta Hormuz. Wannan yana cikin shawarwarin. To amma kuma su ma ba a yanke an cin musu ba, amma yana cikin ƙuduri da Amurka ta amince ta karɓa. Zama na gaba wanda a kansu za a gina tsagaita wuta, sai dai kuma shin za a gina kawo ƙarshen yaƙin a kansu ko wani abu ne na daban? Ba shakka wannan ƙudurin da aka cimma a waɗannan tattauna, a waɗannan shawarwari guda 10 na tsagaita wuta, idan aka sake cin masa ya wuce wato zango na biyu na tattaunawa, wato ya kasance a tattauna da za a yi a gaba ta kawo ƙarshen yaƙin akwai tabbatarwa da Iran cewa ita ce ke iko da mashigar Hormuz a hukumance, to fa Iran ta fita daga wannan yaƙin tana mai nasara kamar da kuke gani a fili. Na uku, na huɗu shine Amurka ta amince za ta cire dukkan takunkumai daga da ta sanya wa Iran. Wannan shi ma nasara ce ga Iran ɗin, kuma Iran ɗin ita ta buƙaci hakan, kuma Amurkan ta amince kamar da kuke gani. Na ɗaya, na gaba shine akwai wasu ƙudurorin da aka yi amfani da Majalisar Ɗinkin Duniya aka sanya wa Iran, to a yanzu za a soke su gaba ɗaya. Na shida, an amince za a biya Iran diyya. To wannan gaɓar gaba ce muhimmiya, cewa za a biya Iran diyya. Haka rahotanni suka zo, kuma na ɗaya daga cikin ɓoyayyun abubuwa da aka ce an cimma matsaya ta ƙarƙashin ƙasa. Za mu tattauna akai gaba kaɗan. Na bakwai, sojojin Amurka za su fice daga yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wannan ma gaba ce muhimmiya, shine ficewar sojojin Amurka daga Gabas ta Tsakiya. Wannan ƙudurin na janyewar sojojin Amurka, matuƙar Amurka ta janye a wannan lokacin, to wannan ya ba wa wato irin wani irin ƙarfi da wani iko na cewa ita ce sanadiyar ficewar sojojin Amurka daga Gabas ta Tsakiya. Sai shin wannan ƙudurin zai wuce? Yana cikin abin da za a cimma matsaya a tattaunawa ta gaba. Ya dai shigo cikin ƙuduri na wato shawarin tsagaita wuta, amma bai shigo cikin wato shawarin kawo ƙarshen yaƙin ba kamar da kuke gani. Da haka an amince da wannan a matsayin dalili na tsagaita wuta. To amma bayan kammala shin an shiga batun kawo ƙarshen yaƙin, to a nan ne ta taɓurzar take. Shin Amurka za ta amince da janye waɗannan wato sojoji kai tsaye, ko akwai wasu sharuɗa? Domin amincewar ta a yanzu a cikin waɗannan shawarwarin ba yana nufin ko ba ta da wani sharaɗi da ya ci karo da abin da Iran take buƙata ba. Ta iya Amurka za ta iya sa wani sharaɗi mai tsauri, duba da kasancewar wato me zan ce, wato sojojin Amurka su ne garkuwa ga wato ƙasar mamaya ko mamayar Turawan Yamma a Gabas ta Tsakiya. Na takwas shine za a dakatar da kowane kalar yaƙi tare da shimfiɗa kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya. Nan guda takwas kenan daga cikin ƙudurin da Iran ta nema waɗanda kuma Amurka ta amince da su. Domin hatta a sanarwar da shugaba Trump ya fitar ɗazu, an ga inda yake cewa ƙudurorin Iran guda 10 ba menene ba su da wahalar, ba masu wahalar amincewa ba ne. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ɗan masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani, waɗannan su ne abubuwan da aka cimma a matsaya tsakanin Amurka ɗin da Iran, kuma hakan ya janyo ta tsakanin Amurkawa ya janyo saɓani. A halin da ake cikin Trump yana fuskantar suka mai tsanani, har da ma Wato neman buƙatar ma a tsige Donald Trump saboda ya shigar da Amurka yaƙin da bata yi nasara ba. Yayin da kuma ma daga Isra'ila ake samun wasu abubuwa na suka da abubuwa kala-kala waɗanda wala Allah idan mun samu lokaci a shiri na gaba za mu ainihin tattauna a kansu. Amma game da ainihin batun cewa waye nasara, wannan shi ma wani fage ne mai zurfi aka shiga tsakanin Amurka ɗin da Iran na sa'insa. Kamar yadda Donald Trump ya yawaita ambatan cewa Amurka ce ta yi nasara a 'yan kwanakin nan, tun ma gabanin a kawo kan wannan gabar, akan wannan gabar kuma a ƙarshe ya ambaci cewa sun yi exceeding ɗin all military objectives, sun cimma dukkan manufofinsu na soji a cikin wannan yaƙi, wanda hakan ke nufin su ne suka yi nasara, shi yasa suka amince. Wanda Allah daga cikin military objectives ɗin da ya ce sun cimma akwai buɗe mashigar Hormuz da Iran ɗin ta amince za ta yi. Daga ciki akwai abin da suke ƙari na cewa sun lalata wato me ake cewa ƙarfin sojin Iran, sun kashe manyan jagorori, sun lalata wato mai ake cewa masana'antu na nukiliya, sun haddasa Iran asarori masu yawa. Haka Trump ɗin yake ta ikirari, kamar da ita ma Iran daga ɓangaren ta take yawaita ambatan cimma nasara. Sai dai a ɗazu a gurin mun ambata muku wani rubutu da Trump ɗin ya a Truth Social ɗinsa, shafinsa, cewa akwai rahoto da ake yaɗa na cewa mahukuntan Iran sun ce wato Iran ce ta yi nasara, sun ce Iran ce ta yi nasara. Ya alakanta wannan da cewa labari ne na ƙarya daga kamar wani sabon wato kamfanin yaɗa labarai a Najeriya, wanda ya kamanta shi da kamar wato na boge ne, cewa su labari ne na ƙarya. A ce akwai mamaki a ce wai CNN ce za ta nakalto labari daga kamfanin da ba wani sabon kamfani ba ne, sannan ba wani labarin na gaskiya yake nakaltowa ba. Shi kansa wannan labarin labarin ƙarya ne ya kai ga ita CNN, duk da girmanta a matsayin babban kamfanin dillanci na Amurka, ya iya tafiya ya je nakalto labari daga wani sabon kamfani a Najeriya. Na yi mamaki da yadda Trump ɗin ya alakanta abin da Najeriya kai tsaye. Wannan ya nuna cewa Trump yana haƙe da Najeriya. Trump hankalinsa yana kan Najeriya kamar da yake akan Iran. Da haka suna da manufofi akan Najeriya, sai dai Allah Subhanahu wataala ya tsare mu daga sharrin masu sharri. To yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan waɗannan abubuwa da suke a fili, sai kuma batutuwan da aka ce tattaunawa ce aka yi ta ƙarƙashin ƙasa tsakanin Amurka da Iran, kamar da wasu kafafen yaɗa labarai ke zantawa a kai. Misali, gidan talabijin ɗin Almayadin ya yi tsokaci game da harin da Amurka ta kai tare da haɗin gwiwa da Isra'ila a birnin Isfahan a yankunan nukiliyar Iran, inda bayan kai har-haren sojojin ƙasa suka kutsa yankin suka yi gumurzu da na Iran, inda aka ce gumurzu ne na ƙoƙarin cetar wato ceton matuƙa jiragen jirgin F-15 wanda ya faɗo a yankin. Sai dai rahotanni na nuna akasin haka, cewa ba kama waɗannan ba ƙoƙarin ceto waɗannan sojojin ne ya kai sojojin Amurka ba, ko Amurka da Iran suka kai hari ta sama, a'a, ƙoƙari ne na sace uranium ɗin Iran. Haka rahotannin suka nuna, yayin da ake cewa ta wata fuska ɗin wato ba ma sacewa ce kai tsaye ba, a'a, akwai wata tattaunawa ta sirri tsakanin Iran ɗin da wato ita Amurka akan tataccen uranium wanda aka riga aka tace. To akan wannan gabar dole ana buƙatar siyasa wajen kwasar uranium ɗin. Idan sojojin Amurka suka shiga kawai aka ga sun sauka ba tare da wani harbe-harbe ba tsakaninsu da sojojin Iran, babu wani ɗan gumurzu, hakan zai raunata ƙarfin tasirin Iran. Cewa kamar an ci ta da yaƙi, gashi kirikiri an je yankin an yi wani abu, kuma hakan zai fitowa da duniya abin da ake so a ɓoye shine cewa ainihin wannan abin an yi ne a sirrance. Ana ganin sojojin Amurka sun shiga Isfahan suna kwasar tataccen uranium, to za a fahimci cewa ainihin wato an samu wannan tattaunawa a fili, sun samu yardar da yardar su ne, ko da ɗauka da yardar su aka yi, ko a ɗauka tsoro suke ji. Da haka Iran tana buƙatar kariya, shi kansa ita kanta yarjejeniya ta ƙarƙashin ƙasa tana buƙatar kariya. Babu abin da zai ba Iran kariya daga cewa tsoro take ji, ta bari ana kwasa an fi ƙarfinta. Babu kuma abin da zai ba tattauna sirrin kariya irin aje a kai hari gurin ta sama, ya zama kamar ana kai hari ana wani gumurzu. Shi yasa masu wato nazari kan wannan batun ta wannan fuskar suke cewa gumurzun bai zo da asarar rayuka irin yadda ake gani a yaƙi na haƙiƙa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Ala ayi halin, waɗansu suna ganin da yadda Iran Amurka ta shiga Isfahan ta kwashe tataccen uranium ɗinta bisa tattauna da Trump ya yi ikirarin dama can suna yi da Iran ta ƙarƙashin ƙasa, cewa Iran ta yadda za ta bada tataccen uranium ɗinta. Wasu sun kalli kwashe tataccen uranium a matsayin wato jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya: na ɗaya, hana Iran ɗin rage mata ƙarfin samarwa da kanta makamin nukiliya, sai kuma Amurka za ta rage asarar da ta yi a cikin wato yaƙin ta da Iran. Wallahu ta'ala alam. Wannan yana cikin abubuwa da suke yawo, amma ba za ka gansu aka ingantattun kafafen yaɗa labarai waɗanda suka zama ababen dogaro ba. Da haka muna kallon su ne kawai a matsayin ra'ayi na wasu manazarta. Sai muhimmin abu na biyu shine wato biyan diya da biyan haraji. Wannan shi mana cikin abin da aka tattauna. A cikin abin da muka je a fili shine akwai biyan diya.
Kenan Amurka ta yadda za ta biya diya, sai dai wasu bayanai na cewa ba Amurka ce za ta biya diyar kai tsaye ba. Akwai tattaunawa da yarjejeniya tsakanin Amurka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Su suka yadda suka amince suka yi alaƙa tsaro da ta tattalin arziki da Amurka bisa waɗannan sharuɗa. Da haka lokaci ya zo da duk asarar da Amurka ce a wannan yaƙin, ƙasashen Gulf su ne za su biya. Kamar da kake gani, hatta asarar da Isra'ila take bisa yarjejeniyar su da su, ita ce suke da alhaki, wato Saudiya, Imarat da sauransu suke da alhakin wato gyaran ɓannar da Isra'ila ta yi misali a Gaza. Kaga kenan matsalar za ta ƙare ne akan ƙasashen musulmai. Da ƙasashen Gabas ta Tsakiya, wannan sai ya zama musu darasi. A zo a kashe 'yan uwanku, a rusa biranenku, wato lalata zaman lafiya da tsaron yankinku, kuma ƙarshe ku ne kuka ba da sansanonin soja a ƙasar ku aka yi wannan, kuma ƙarshe a ce ku za ku biya diya. Da haka me zai hana a riƙa kiran waɗannan ƙasashe da munafukai? Duk abin da suka yi, an yarjejeniya da su akan cewa ɓannan nan su ne za su biya. Da haka wannan ma yana cikin wato abin da ake gani an tattauna, ko da ya fito a fili cewa za a biya Iran diya, to amma kasancewar waɗancan ƙasashen suna yarjejeniya da Amurka, wato su ne za su biya, abu ne da aka tattauna shi ta ƙarƙashin ƙasa, ko da yake ita dokar tsakaninsu da yarjejeniya tsakaninsu da Amurka a fili take. Sai batun biyan haraji, wannan ma yana cikin abubuwan da babu tabbas. Shin daga yanzu mashigar Hormuz za ta koma ƙarƙashin ikon Iran bisa yarjejeniya? Bayan ta koma, shin za a riƙa biyan ta haraji? Wannan shine buƙatar ta kawo ƙarshen yaƙin da ake gani za a bujiro da ita domin kawo ƙarshen wannan yaƙi, yiwuwar a amince ko ba a amince da shi gaba ɗaya. Amma dai yanzu ya shigo ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta. Amma biyan haraji, da zarar an ce za a riƙa biyan Iran haraji, to wannan kamar a dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya game da sufurin cikin ruwa, babu inda aka ce an halatta wata ƙasa ta riƙa karɓar harajin duk wanda zai wuce. Ana ganin ruwa na duniya ne gaba ɗaya. Idan wata ƙasa ita take da iko da wani yanki, hakan baya bata damar wato ta tsare wata mashiga wacce ta haɗa duniya ta ce dole sai an biya ta haraji, sai dai idan wannan mashigar ta keɓance ta gaba ɗaya. Me nake nufi da wannan bayanin? Abin da nake nufi shine hanyoyin ruwa kala biyu ne, kusan zaka iya raba su gida biyu: akwai artificial, akwai kuma natural. Idan muka duba mashigar Hormuz, zamu ga cewa hanya ce natural, ba Iran ce ta gina mashigar Hormuz ba, kawai guri ne Allah ne ya yi shi a haka, kuma a rabon da aka yi wa duniya yankin ya kasance ƙarƙashin yankin Iran. Don haka a dokar sufuri ba wanda ya isa ya zo ya ce dole za a biya shi haraji kafin a wuce ta wani yanki. Wannan ya saɓa wa dokokin sufuri na duniya, domin hanya ce wato natural. Amma artificial hanya ita ce kamar wato irin su Suez Canal ta Egypt. Idan muka duba Suez Canal, zamu ga Egypt ita ce ta gina. Ita ce ta gina. Idan mashigar ta lalace, ita take gyarawa. Kaga sakamakon ginawa ta yi, ita ta gina mashigar, ta yi madatsai, sannan kuma idan an samu wata asara a yankin wurin ya lalace, ita take biya, take ɗaukar nauyin gyarawa. To wato Egypt tana da haƙƙin a biya ta haraji idan za a wuce ta. Wannan ne ƙasashen da ke wuce ta Suez Canal suke shiga ainihin Gabas ta Tsakiya, waɗanda suka fito daga Asia za su yi Gabas Asiya, Asia za su yi Gabas ta Tsakiya, ko waɗanda suka fito daga Gabas za su yi Asia, za ka tarar suna ainihin biyan haraji matuƙar za su bi ta Suez Canal, wanda shine hanya mafi sauƙi da zai kai ka ka bi ta Babul Mandab, ka faɗa cikin Gulf of Aden, sannan ka shiga Arabian Sea ko ka dawo Indian Ocean, wanda hakan zai baka damar yawo a ƙasashen duniya da suka haɗa ƙasashen wato Asiya da ƙasashen Afirka ma da sauran ƙasashen da ka ke so ka nufata. Ala ayyi halin, yanzu mun fahimci dalilin da yasa yiwuwar a riƙa biyan Iran haraji a yanzu zai zama kamar yayi wahala. Da haka ana ganin saka haraji a cikin wato sharuɗa wato wani abu ne da kamar ma ba mai yiwuwa ba, ko da an alakanta Iran ɗin ta buƙaci ainihin wato a biya ta haraji, ana kallon wannan a matsayin shucin gizo kawai, ba abu ne da ita kanta Iran za ta iya fitowa ta nema kai tsaye ba. Neman iko da wajen daban, tana da ikon datse wajen domin wasu manufofi na soji daban, sannan kuma ta ƙaƙaba duniya haraji ana halin zaman lafiya shi ba wani abu ne daban. Da haka masu nazarin cewa za a riƙa biyan haraji wanda ƙasashen Gulf ne za su riƙa biyan harajin ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 8, wanda za a raba tsakanin wato ƙasar Iran da Oman. Dama dai ita mashigar ai ba Iran ce kaɗai take da iko da ita ba, su duka biyun ne. Mun taɓa tsokaci akan wannan in za ku tuna. Idan za ku iya tunawa, a cikin farko-farkon tsokacinmu game da wannan rikici, tun a kusan kafin yaƙin kwanaki 12, a irin wannan yanayin da abubuwa suka yi tsamari, ina ji farkon yaƙin Gaza, a irin wannan yanayin mun ambaci lokacin da aka yi atisaye tsakanin sojojin Iran da na Oman a cikin mashigar Hormuz, saboda suke da iko. Tun a lokacin muka bayyana muku muhimmancin mashigar Hormuz da tasirin da suke da shi in an musu matsin lamba na su saka duniya a cikin bala'i, saboda ai an raba yankin Hormuz din ne ya kasu kaso biyu: arewacin sa iko ne na Oman, kamar da kudancin sa iko ne na ainihin Iran. Sai dai sai ya fara biyowa ta Ɓangaren Iran, sannan zai wuce ya yankin Oman. Kaga kenan duka mashigar kowa yana da 'yancin karɓar haraji kenan idan har doka ta yadda a bada harajin. Ba Iran ce kawai za ta karɓa ba. Shi yasa masu nazarin wato yiwuwar ƙaƙaba harajin suke ganin za a raba ne tsakanin wato Iran da Oman, yayin da wasu ke ganin ma wanda za a ba Oman ɗin zai tafi wajen Amurka ne kai tsaye domin tasirin tura wato Amurka akan ƙasashen Gulf gabaki ɗaya. Da haka biyan Oman kamar yana nufin biyan Amurka ne, haka wasu cikin manazarta ke kallon al'amarin. To Allah muku rahama, kamar da na ambata muku, duka waɗannan maganganu ne na shushin gizo da galibi ake jin su a bakin masu fashin baki. Kowa yana faɗin komai daidai da abin da yake hasashe. Galibi zaka ga irin waɗannan hasashen, abubuwan da ke faruwa sukan iya gaskata su, yayin da wani lokacin abubuwan da ke zuwa su faru suke ƙaryata su. To bisa wannan nake gani duk wannan cece kuce da ake yi game da waɗannan yarjejeniyoyi, abin da ya fi fitowa fili shine abubuwan da suka fito suka bayyana guda 10 nan. Abin da Trump da kansa ya tabbatar kuma Iran ma ta tabbatar. Duk wani abu na hasashen an yi tattauna ta sirri ko akwai wani abu kaza za a biya haraji, duk mabashi a ƙarƙashin jita jita, ba abu ne wanda yake ainihin da tabbas ba har sai an ji daga mahukuntan duka ɓangarorin guda biyu, ko ma a ce ɗaya ɓangaren na uku shine ɓangaren ƙasashen Gulf. Wallahu ta'ala a'lam. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.